Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa rahotanni na cewa jami'an tsaro sun kashe ko kuma raunata ɗaruruwa masu zanga-zanga a cikin kwanaki 3 da suka gabata a Iran. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta buƙaci 'yan ƙasar da su gaggauta barin Venezuela. A Najeriya, lauyoyin da ke tsayawa mahaifan yarinyar nan da wani jami'in hukumar DSS ya sace sannan ya riƙa lalata da ita har ta haihu sun yaba da matakin hukumar ta DSS na kama jami'in nata.
Muna ƙara yaba musu bisa fitowa da suka yi, suka tabbatar da cewa a wajensu ma shi wannan ma jami'i ba sa goyon bayan abin da ya yi, kuma suna Allah wadai da irin wannan halayya da ya yi.
Har ila yau a Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar INEC ta kammala wani taro na musamman da nufin inganta ayyukanta a yayin da zaɓen 2027 ke tafe.
Taro ne da ya ƙunshi cikakkun bayanan yadda ake gudanar da ayyuka na hukumar zaɓe ɗin da kuma shirye-shirye da ake yi na tunkarar zaɓen shekara ta 2027.
Akwai labarinmu na hikaya ta duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Rahotanni daga Iran na cewa jami'an tsaro sun kashe ko kuma raunata ɗaruruwan mutane a cikin kwanaki 3 da suka gabata a yayin da ake ci gaba da zanga-zangar adawa da gwamnati a sassan ƙasar.
This was the sound of the streets in Karaj in northern Iran.
Wakilar BBC ta ce wannan karar abubuwan da ke faruwa na kan hanyoyin da ke Karaj a yayin da jami'an tsaro ke buɗe wuta. Ana dai samun bayanai a game da yadda zanga-zangar ke gudana duk da ɗauke intanet da aka yi. Wasu ma'aikata a wasu asibitoci uku a ƙasar sun ce suna fama da marasa lafiya a yayin da ake ci gaba da zanga-zangar. Sashen BBC na Fashiya ya tabbatar da cewa an kai gawawwaki 70 a wani asibiti da ke birnin Rasht a ranar Juma'a da ta wuce. Mahukuntan ƙasar dai sun yi gargaɗin, wato sun gargaɗi masu zanga-zangar akan za a ɗauke su a matsayin maƙiyan Allah, wanda laifi ne da ake yanke hukuncin kisa a kansa a ƙasar. Mayakan Kurdawa sun bar birnin Aleppo na ƙasar Siriya bayan kwashe kwanaki suna kwafsawa tare da sojojin gwamnatin ƙasar. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce wata motar bas ta kwashe kashin ƙarshe na mambobin ƙungiyar inda ta nufi arewa maso gabashin ƙasar da su bayan amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta. An cima yarjejeniyar ce bayan da wakilin Amurka na musamman ya wata ganawa tare da shugaba Ahmad Al-Shara'a a Damascus. Tom Barrack ya gargaɗin cewa faɗan da ake Aleppo na barazana ga ƙoƙarin haɗa dakarun SDF da kuma na gwamnatin ƙasar da ake yi. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta buƙaci 'yan ƙasar ta da su gaggauta barin Venezuela. Ma'aikatar ta ce akwai rahotannin da ta samu wanda ke cewa ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai sun shirya tare hanyoyi tare da duba motocin Amurkawa da ma mutanen ƙasashen da ke goyon bayan Amurkan. Sanarwar ta fito ne mako guda bayan sojojin Amurka sun sace shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro a yayin wani samame da suka kai a Caracas. Shugaba Donald Trump ya ce a yanzu Amurka na juya akalan ƙasar tare da haɗin kan gwamnatin riƙon ƙwaryar, to amma duk da haka har yanzu magoya bayan Mr. Maduro na iko da jami'an tsaron ƙasar ta Venezuela. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban mutane a sassan biranen da ke Amurka sun jure wa sanyin da ake fama da shi, inda suke zanga-zangar adawa ga hukumomin shige da fice na ƙasar bayan harbin da wani jami'in hukumar ya yi wa wata mata a birnin Minneapolis a ranar Laraba. Zanga-zangar ta ƙara faɗaɗa daga Minneapolis inda aka kashe matar zuwa manyan biranen ƙasar kamar Philadelphia da New York da kuma Washington. Jami'an tsaron da ke kula da iyakar ƙasar sun sake harbe mutum biyu a Portland a ranar Laraba da ta gabata. Masu zanga-zangar sun fito da yawansu, haka kuma an shirya gudanar da gagarumar zanga-zanga a yau Lahadi. Al'ummar ƙasar Myanmar na kaɗa ƙuri'arsu a zagaye na biyu na zaɓukan ƙasar, wanda ƙungiyoyin adawa suka yi watsi da shi tare da bayyana shi a matsayin mara sahihanci wanda sojojin da ke mulkin ƙasar suka tsara shi. Wannan dai shine karan farko da ake zaɓe a ƙasar tun bayan da sojoji suka ƙwace ikon ƙasar a 2021.
Despite unusually low turnout in the first stage of this election,
Wakilin BBC ce duk da rashin fitowar masu kada kuri'a da aka samu a zagayen farko na zaɓen, shugabannin mulkin sojin Myanmar din su sanar da cewa an samu nasara a zaɓen, inda kuma suka sanar da gudanar da zagaye na biyu na zaɓen. An rushe jam'iyyun adawa a ƙasar, ciki har da jam'iyyar Aung San Suu Kyi ta National League for Democracy, sannan kuma mutane da dama ba su fito kada ƙuri'un nasu ba.
Jam'iyyar da ke samun goyon bayan shugabannin mulkin sojin ƙasar ta yi ikirarin samun nasara a zagaye na farko na zaɓen da aka yi a ƙarshen watan Disambar da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Iran, inda al'ummar ƙasar ke ci gaba da zanga-zangar kin jinin gwamnati. Har kuma al'ummar suka fantsama kan titunan Tehran da sauran birane. Wasu hotunan bidiyo da aka tura wa BBC duk da an toshe intanet sun nuna yadda masu zanga-zangar ke yayata kalamai na adawa ga jagoran addinin ƙasar Ayatollah Khamenei, yayin da ake cigaba da karuwar samun waɗanda suka mutu sakamakon zanga-zangar. Ƙarin rahoton Awal Ahmad Janyau.
Wasu ma'aikatan jinya a asibitoci uku a Iran sun shaida BBC cewa asibitocin na fama da gawawwaki ko waɗanda suka jikkata yayin da ake ci gaba da gudanar da zanga-zangar ta ƙin jinin gwamnati. Wani ma'aikacin lafiya ɗaya daga cikin asibitocin Tehran ya ce akwai mutanen da aka harba a kai da kuma zuciya. Wasu jami'an lafiyar sun shaida BBC cewa sun kula da lafiyar waɗanda aka harba. Iran dai ta zargi Amurka da rura wutar zanga-zangar, zargin da Amurka ta kira almara. Shugaba Trump ya ce ga alama Iran tana fuskantar babban matsala, tare da barazanar cewa zai iya bayar da umarnin kai hari ta sama idan har an harbi masu zanga-zanga. Makonni 2 da suka gabata ne dai zanga-zangar ta ɓarke a Tehran kan tsadar rayuwa, kuma yanzu ta bazu zuwa biranen Iran sama da 100. Kuma ana tunanin masu zanga-zanga da dama ne suka mutu ko kuma suka jikkata, da suka ƙunshi hadda yara ƙanana da kuma jami'an tsaro.
A gaida Awal Ahmad Janyi da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumar tsaro ta farin kaya a ƙasar wato DSS ta sanar da kama jami'inta wanda ake zargi da sace wata yarinya 'yar jihar Jigawa tare da tilasta mata barin addinin Musulunci, ya kuma mayar da ita Kirista, sannan ya riƙa lalata da ita har ta haihu. Lauyoyin da ke tsayawa mahaifan yarinyar sun yaba da wannan mataki da hukumar DSS ta ɗauka, amma suna fatan wato su aiki da umarnin da kotun ta bayar na mika jami'in tsaron ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa. Kadar rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Sanarwar da hedikwatar hukumar tsaron ta farin kaya ta Najeriya wato DSS ta fitar kuma ta wallafa a shafinta na intanet ta ce tana gudanar da bincike kan wannan lamari. Hukumar ta kuma tantance cewa jami'in nata da ta damƙe sunansa Ifeanyi Onyewenyi, ba wai Ifeanyi Festus ba kamar yadda umarnin kotu ya nuna. Sanarwar ta ce wannan ɗabi'a da ake zargin jami'in ya aikata ta saɓawa ƙa'idoji da dokokin aikin hukumar tsaro ta DSS, inda hukumar ta lashe takobin bayyana wa duniya sakamakon binciken da take yi kan wannan jami'i. To koya a ɓangaren mahaifan yarinyar da ake zargin jami'in tsaron na DSS ya sace suka ji game da wannan sanarwa? Ga ta bakin barista Kabiru Adamu, jagoran lauyoyin iyayen yarinyar.
To alhamdulillah, na farko dai muna yabawa hukumar 'yan sandan fararen kaya ta Najeriya da ta fito ta tabbatar wa duniya cewa ta kama shi. Muna ƙara yaba musu bisa fitowa da suka yi suka tabbatar da cewa a wajensu ma shi wannan ma jami'i ba sa goyon bayan abin da ya yi, kuma suna Allah wadai da irin wannan halayya da ya yi. Sai dai ba iya kama shi bane, domin umarnin kotu ba cewa ta kama shi ta riƙe ba, cewa ta kama shi ta danka wa jami'i ko kuma shugaban hukumar 'yan sanda ta jihar Jigawa domin a gabatar da bincike mai zurfi. Ita kuma yarinya cikon umarni su ɗauke ta su danka ta a hannun iyayenta da ita da abin da ta haifa, shine wannan umarni na kotu. Saboda haka har yanzu dai muna kalubalantar su, muna jan hankali a gare su, kuma muna kira da babbar murya a gurinsu cewa lalle lalle su bi umarnin kotu kamar yadda yake.
To idan hakan bai samu ba fa?
A shirye muke, muna karkaɗa takardunmu mu ga yiwuwar shigar da koke a gaban kotu, wato abin da ake kira contempt proceeding, wato wata shari'a ce ta musamman da za mu yi da ita hukumar jami'an 'yan sandan fararen kaya a kan rena kotu da suka yi da ƙin bin umarninta, wanda kuma he mun tilasta kotu ta janyo dole he an bi umarninta. Doka ce ta yi tanaji haka, kuma a shirye muke idan daga yanzu zuwa wani ɗan lokaci ba su cika umarnin kotu kamar yadda yake a rubuce ba.
Ana zargin jami'in na DSS ya sace yarinyar tsawon shekara 2 da suka gabata, inda ya ci gaba da ɓoye ta a hannunsa bayan ya tilasta mata komawa addinin Kirista, ya kuma riƙa lalata da ita har sai da ta haihu.
A makon da ya gabata ne kuma wata kotu a Hadejia da ke jihar Jigawa ta bayar da umarnin kamo jami'in na DSS don a gudanar da bincike kan zarge-zargen da ake yi masa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar zaɓen ƙasar wato INEC ta kammala wani taro na musamman domin yin marhaban ga sabon shugaban hukumar da kuma tsara sabbin gudanar da ayyukanta ta yadda za su dace da irin kalubalen da ke gabanta, musamman ma game da shirye-shiryen babban zaɓen ƙasar da ke tafe. Taron na kwanaki 2 da aka gudanar kuma aka kammala shi a jiya da daddare a birnin Iko na Lagos ya duba abubuwa da dama da kuma fatan cimma wasu muradu kafin zaɓen na baɗi. Ga dai ƙarin bayanin da Hajjiya Zainab Aminu, mai magana da 'yan hukumar ta INEC, ta yi mini game da wannan taro.
Wannan taro taro ne na sanin makamar aiki a hukumar zaɓe ta shirya wa sabon shugaban hukumar zaɓen, Professor Joash Amupitan, da kuma wasu shugabannin hukumar zaɓe guda biyu na jihohi waɗanda aka rantsar da su kwanan nan. Kuma taro ne da ya ƙunshi cikakkun bayanan yadda ake gudanar da ayyuka na hukumar zaɓe ɗin da kuma shirye-shirye da ake yi na tunkarar zaɓen shekara ta 2027.
Me taron ya duba ko kuma ya tattauna a kai?
Taron ya tattauna batutuwa da dama, musamman shi sabon shugaban hukumar zaɓe na ƙasa mai zamar kanta ya daɗa tabbatar da shirinsa na ganin an gudanar da sahihin zaɓe a Najeriya. Ya kuma nemi haɗin kan dukkan ma'aikata na hukumar zaɓen da kuma ma duk wanda suke da hannu a cikin harka na gudanar da zaɓen da 'yan Najeriya gaba ɗaya, da buƙatar a haɗa hannu a ga an yi sahihin zaɓe. Ya yi maganganu da dama, ya faɗa shugaban hukumar zaɓe na baya ya yi ƙoƙari, ta kamata a ci gaba da ɗorawa ne akan abubuwan da aka tanadar a baya. Ya yi batu na ya kamata ma'aikata su mai da hankali wurin gudanar da ayyukansu kamar yadda dokoki ya tanadar. Ya yi batu na ya kamata a mai da hankali akan matasa waɗanda watakila akwai wasu wanda yanzu ne karansu na farko da za su gudanar da zaɓe, domin yanzu suka cika shekaru 18 suka kuma yanki katin zaɓe. So akwai buƙata na a yi sahihin zaɓe da zai daɗa ba su ƙwarin gwiwa su daɗa yadda da amincewa da demokaradiyya a Najeriya.
Ko akwai wasu sabbin dabarun gudanar da ayyukan hukumar zaɓen da aka tattauna a kansu?
Da wayannan dai dabarun da ake da su ɗin su ne aka tattauna a kansu, kamar yadda dama kowane shekara idan aka gudanar da zaɓe, hukumar zaɓe tana shirya taro na musamman da take bitan ayyukanta. To bayan zaɓen shekara ta 2023 an yi wannan taron, akwai tanade-tanade da buƙatu da aka fito da su da ake so a aiwatar kafin zaɓe na gaba, wato wannan zaɓen da muke tunkara kenan. Wasu daga cikin wa'annan buƙatun za a iya aiwatar da su kai tsaye, wasu kuma sai majalisa ta yi kwaskwarima wa dokoki na zaɓe. To duka waɗannan buƙatun su ne abubuwa da aka fito da su aka daɗa tattaunawa, aka daɗa ganin mahimmancin yin hakan kafin zaɓen. Kuma a nashi ɓangaren shugaban hukumar zaɓe ya ce zai ci gaba da bi da matsakaimi a majalisan dattawa da wakilai waɗanda su ne suke shirya dokokin, domin ganin cewa wa'annan dokan an sa masa hannu yadda za a iya amfani da su a zaɓen da yake tafe.
Hajiya Zainab Aminu, mai magana da yawun hukumar zaɓe ta Najeriya wato INEC kenan. Ta Najeriya, masana harkar ilimi a ƙasar sun yi maraba da wani matakin gwamnati na ballo da tsarin aiki da littattafan karatu na tsawon shekara 4 zuwa 6 a makarantun ƙasar, maimakon duk shekara sai iyaye sun sayi sabbin littattafai.
Wannan tsari ne wanda hakika in an yi shi zai taimaka, saboda tsarurrukan da suke ake amfani da su a yanzu, magana gaskiya, suna wahal da iyaye, sun sa iyaye ma sun watsi da maganar amfani da littafi textbook ga yaransu. A yanzu zancen da ake yi, sanadiyar matsalar wannan ta harka ta wannan canji littafi duk shekarar, za ka samu a makaranta sama da kaso 60 na yaran da suke makaranta ba sa iya sayan littattafan saboda matsanin tattalin arziki da iyayensu suke ciki, wanda kuma wannan yasa dole ake hakura da wasu abubuwan, saboda karatun ana yin sa ne rabi da rabi. Wannan sa canja littafi da ake shekara-shekara.
A ilimance muna ganin wa'ata kafa ce ta kasuwanci tsakanin masu makarantu masu zaman kansu da masu maɗaba'o na littattafai, wanda ya zama wata kasuwa ce da ake samu ta littattafai akan wannan, amma ba a yi shi da niyyar sassauci da shi yaron da ke amfani da littafin ba ko iyayensu.
To sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a garin Gusau da ke jihar Zamfara a Najeriya, haka lokacin yake a Doso ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar mayaƙan Kurdawa sun bar birnin Aleppo na ƙasar Siriya bayan kwashe kwanaki suna gwabzawa tare da sojojin gwamnatin ƙasar.